Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 21 ga Agustan 2014, taron ƙasa ya miƙa shugaba Goodluck Jonathan rahotonsa. A ranar 17 ga Maris ne Mr. Jonathan ya ƙaddamar da taron mai wakilai 492. An dai sa ran za su kammala aikinsu cikin watanni 3, amma sai da suka kwashe watanni 5. An gudanar da taron ne ƙarƙashin tsohon babban jojin tarayya, mai shari'a Idris Kutigi. Tsohon ministan hulɗa da ƙasashen waje, Farfesa Bolaji Akinyemi kuma shi ne mataimakin shugaban. Sauran jami'an taron sun haɗa da Valerie Janet Azinge a matsayin sakatariya, ita ma tana da mataimaka guda uku da suka haɗa da Aƙilu Indabawa, Mahmud Yakubu da Akpandem James. Taron ya sha suka daga wurin ‘yan ƙasa bisa cewa ba shi da hurumin kawo wani sauyi tunda akwai zaɓaɓɓun ‘yan majalisun tarayya. Balle kuma da aka samu labarin cewa naira biliyan 7 gwamnatin tarayya ta ware domin gudanar da taron. Bayan an fara taro, mahalartan sun yi ta kai ruwa rana tsakaninsu, musamman kan batun rabon arzikin ƙasa da samar da ƙarin jihohi. A hakan dai aka samu aka gudanar da taron har aka kammala. A rana irin ta yau kuma, wato 21 ga Agustan 2014, suka miƙa rahotonsu mai shafi 10,335 ga shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Rahoton nasu ya ƙunshi ƙudurori guda 600 na sauye-sauyen da suke buƙatar a kawo a tsarin zamantakewar Najeriya. Daga cikinsu akwai soke ƙananan hukumomi tare da baiwa gwamnatocin jihohi damar su kafa irin waɗanda suke so a bisa tsarin da ya dace da su. Akwai kuma samar da ƙarin jihohi 18 ta yadda za a daidaita adadin jihohin kowace shiyya ta ƙasar nan. Sababbin jihohin sun ƙunshi Apa, Edu, Kainji, Katagum, Savannah, Amana, Gurara, Gari da Etiti. Sauran su ne Aba, Adada, Njaba-Nim, Anioma, Orashi, Ogoja, Ijebu da Nioyo. Sai dai duk da haka, taron ya buƙaci a baiwa jihohin da ke son haɗewa da juna damar yin hakan. Baya ga wannan, taron ya ba da shawarar a bar wa jihohi arzikin da ake samu daga yankunansu, amma su tsakuri wani abu su riƙa baiwa gwamnatin tarayya a ciki. Sai dai taron bai ƙayyade adadin kason kowace gwamnati ba, illa dai ya ba da shawarar a kafa kwamitin ƙwararru da zai fitar da tsarin rabon. Taron ya kuma zartar da ƙudurin samar da tsarin shugaba mai cikakken iko, amma dole ya zaɓo mataimakinsa daga cikin majalisun dokokin ƙasa. Haka kuma zai naɗa ministoci 18, wanda kaso 30 cikin 100 ne kawai ba ‘yan majalisun dokoki ba. Su kuma ‘yan majalisun aikinsu zai koma na wucin gadi. Sai dai kuma kash, duk waɗannan ƙudirce-ƙudircen babu wanda aka aiwatar, kasancewar an gabatar da su ne ana dab da shiga zaɓen 2015. A zaɓen ne kuma Mr. Jonathan ya sha kaye hannun Manjo Janar Buhari mai ritaya, shi kuma bai waiwayi sakamakon taron ba, kasancewar tun da fari bai amince da ingancinsa ba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.